جمال الوجود بذكر الإله وتصفو
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri wadda mun ka yi ma suna Koyon Alkur'ani. Koyon Alkur'ani wata sabuwar shiri ce da Gaskiya TV za ta ringa kawo muku kowace sati, kwana 2 ko kuwa kwana 3 a cikin sati. Ita Koyon Alkur'anin shiri ne da mun ka yi ba don komi ba, domin mu duka mu ribaci lokutanmu, kasancewanmu muna gidajenmu. Bayan mun idar da sallan asubahi, sai mu samu lokaci mu zamna gaban akwatin talabishinmu domin mu kuma mu yi tarayya a cikin wannan alkhairi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ka rawaito yana faɗi a cikin hadithi ingantacce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Annabi sallallahu alaihi wasallama na ce mana mafifiyi a cikinmu shine wanda ya nemi koyon Alkur'ani, iya karatun Alkur'ani, bayan ya koyu sai shi kuma ya aje kanshi matsayi inda shi kuma zai ringa koyarwa. To ashe yana da muhimmanci a ce kowane musulmi ka yi ƙoƙari ka yi musharaka a cikin wannan shiri na musamman wanda kamar da na gaya za mu ringa kawo muku kowace sati. Wannan shiri, tsarin shirin za mu gan ta fita wani abu daban ne, kamar dai yanda muke kawo muku kuma wani shiri daban na koyon Larabci. Irin wannan ne wannan kuma za ta tafi, za ta zamanto ne kaman karatu ne ake yi, kana gidanka za ka iya bibiyan karatun. To domin ka yi musharaka, domin ka yi tarayya da mu a cikin wannan karatu, za ka iya bar mun kai lokacin da ake za mu fara karatun, za ka iya karanta wannan ayoyi ko kuwa wannan sura ko kuwa kalimomi ko haruffa da za mu faɗi, za ka iya kai kuma karantawa akan WhatsApp number da kuke gani akan akwatin talabishin ku. Za ka iya yin audio ne, za ka iya karatu ko ka bar yaro ya karanta, sai a turo mana. Shiri na gaba sai mu fayyace wannan audio ko kuma wannan sako na murya da an ka yi mana, sai mu yi mu duba inda akwai gyara a gyara, in kuma ya yi daidai sai mu tabbata ma mai shi karatun ya yi daidai. Kuma mun so in za a yi wannan a ringa faɗin suna da kuma inda kake, saboda wurin bayani ka gane cewa kai ne ake yi maka gyara ko kuma kai ne an ka tabbatar da karatun da ka yi. Shi Alkur'ani mai girma littafin Allah ne madaukakin sarki, wanda yake har wa yau maganar Allah ce. Allah subhanahu wa ta'ala maganansa ne wanda ya saukar a bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan Alkur'ani ɗaya ɗayan har wa yau almuta'abbadu bi tilawati, ana bauta wa Allah ne a wurin karatun Alkur'ani, kuma ana dokan Alkur'ani a bauta wa Allah. Me ma'anar wannan magana? Shi karatun Alkur'anin kanshi idan ka karanta za a baka lada, duk abin da kuwa za ka yi a baka lada, to ya zamo ibada. Sa'annan kuwa in za mu yi ibadanmu na sallah yau da kullum, sallanmu ba za ta Samu shiga a wurin Allah ba fashe mun karanta Alkur'ani, kamar karanta Suratul Fatiha. Sallan bawa ko raka'a ba za ta cika ba fashe an kawo Suratul Fatiha. In mantuwa ka yi, to wannan sujjada biyu da ake yi ƙarshen sallah, ko ƙabli ko ba'di, ba za ta shige filin karatun Fatiha ba, domin karatun Fatiha rukuni ne a cikin rukunin sallah. Rukuni ko in an rasa rukuni a cikin sallah, to wannan raka'an ba sai a sake yin wannan raka'a. Kuma arwayo Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kalubalance mushrikan Makka daga lokacin da suke riyawa suna cewa ai Alkur'ani nan daga gun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu, in kuna shakka a cikin abinda ko kuna da kwankwanto a cikin abinda musu Allah mun ka saukar a bisa ga bawan mu, annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ku kuma ku zo da sura, ba Kur'anin baki ɗaya ba, a'a, ku zo da sura kwatankwacin abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ni Allah na bashi. Sun gaza. An fara musu ne su zo da irin Kur'ani irin wannan Kur'ani da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ka gaza. An ka ce to yanzu ku zo da sura, sun ka gaza. Ku zo da sura ma 10, sun ka gaza. Ku zo da aya ɗaya ma, sun ka gaza. Duk da cewa da haruffan da suke amfani da shi cikin yaren su na Larabci ne Alkur'ani ya sauka. Kuma Alkur'ani almanqulu ilaina naqlan mutawatira. Sa'annan Alkur'ani ya kai gare mu ne ta hanya na tawaturi. Me tawaturi? Shine jama'a za su rawaito ko kuma za su yi karatu a gun jama'a, haka za a ringa yi har ya kai gun sahabban manzon Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani shine wanda ke da wanga miza. Bai yiwa kaga a ce aya ɗaya ko suran ga, a'a, suran ga ɗaya, mutum ɗaya kawai ne shi aka rawaito wannan sura daga gunsa. A'a, sai samu sura ɗayan jama'a da dama daga cikin sahabbai, jama'a da dama daga cikin tabi'ai. So haka kuma ne koyan Alkur'ani sunna ce da ake bi kan wannan. Dole ka samu wanda shi ya yi karatu ne wurin waɗanda shi kuma yana da sanadi ko silsila zuwa ga sahabban manzon Allah har ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abinda a taƙaice Alkur'ani. Na farko, Alkur'ani maganar Allah ne wanda ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ana bauta wa Allah a wurin karatun Alkur'ani. Hadithin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alkur'ani, Allah zai ba shi lada, kuma ladan nan Allah zai linka masa shi har ya zuwa linki lada gida lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai cewa alif lam mim haraf, ma'ana harfi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana akai baya nufi da harfi kamar kalima. Sai Annabi ya fayyace mana, ya nuna mana me yake nufi da harfi. Sai ce alif harfi ne, sa'annan harafi ne, sa'annan lamun harafi ne, mimun kuma harafi ne. A taƙaice dai, in ka karanta Alkur'ani, Allah zai baka lada akan kowane harafi da zaka karanta a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma Alkur'ani littafin Allah ne mabayyani wanda yake ba wani bata a ciki. La ya'tihi, kamar da Allah ya ce, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Kuma sassaukarwa ne wannan Alkur'ani, kamar da mun ce maganar Allah ne da ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma Qur'ani sassaukarwa ne daga gun Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alkur'ani mu'jiza ce dawwamamme, ma'ana mu'jiza ce dawwamamme wanda ba abin da ke sake shi, ko da lokaci ya yi sau, ko da kuma zamani ta sake. Amma Alkur'ani, irin yadda Alkur'ani yake zamanin manzon Allah, irin yadda ake karanta Alkur'ani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Qur'ani zai dawwama har ya zuwa Allah ya nade ƙasa da abin da ke cikin ƙasa. Wannan na tabbata mana cewa Alkur'ani ba abin da za ka zo ka ce a'a, aya kaza kuskure ne ko aya kaza ba shi cikin sura kaza. A'a, Alkur'ani tun wannan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mala'ika Jibrilu ya kawo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kiyaye Alqur'ani, shi da ya zabi waɗansu sahabbai na musamman a cikin sahabbansa, kamar su Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, kamar su Abdullah bin Mas'ud, kamar su Abdullah bin Abbas, kamar su Salim Maula Salim, wa'anga radiyallahu anhum baki dai, kamar su Hudhaifa, wa'anga duka da sauransu. Annabi ya zaɓe su ne musamman domin su kula da ayoyi da Allah ke saukar masa, su ringa rubutawa, su ringa aji ayoyin nan a ma'ajiyinta. Alƙur'ani igiyar Allah ce mai ƙarfin nan. Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana wa'tasimu a cikin Suratu Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana mu dukkan mu baki dai musulmai mu yi riko da igiyar Allah nan, sai ce jami'an, baki ɗayan mu, wala tafarraqu, kada mu rarrabu. Wannan igiyan Allah mai ƙarfi wanda ba zai yanke ba ko ba za ta yanke ba shine Alkur'ani mai girma. Kuma Alkur'ani mai girma shine hanyar Allah nan madaidaiciya. Kuma Alkur'ani shine hasken nan wanda ke nuna ma duk wanda ya bi Alkur'ani, ya bi karatun Alkur'ani, hasken nan zai nuna masa hanyar aljanna ko kuma hanya na gaskiya kuma hanya madaidaiciya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a farkon Suratul Baqara da Allah ya ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wancanin ka shine littafin nan wanda ba kwankwanto a ciki. Har wa yau a cikin wannan littafi shine Alqur'ani, hudan lil muttaqin, akwai shiriya ga masu tsoron Allah. Ma'ana Alqur'ani shiriya ne ga bayin Allah waɗanda suke tsoron Allah. Kuma har wa yau cikin Suratul Baqara ɗaya ɗayan inda Allah ya bayanin saukan Alqur'ani, ce mana shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai ce hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah subhanahu wa ta'ala ce watan Ramadan ita ce wannan wata da ta yi alfarma da saukan Alqur'ani a cikinta. Kuma Allah da ya saukar da Alqur'ani sallah ce hudan linnas, Alqur'ani shiriya ne ga mutane waɗanda suke tsoron Allah, mu'minai waɗanda sun kai imani da Qur'anin cewa maganar Allah ne kuma cewa daga gun Allah ne, kuma ya yi imani cewa Alƙur'ani shine shari'a na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Allah ya ba Annabi Muhammad. A cikin Alƙur'ani akwai labarai na al'ummu da sun ka shuɗe gabaninmu, wa hukmu ma bainana. Kuma a cikin Alƙur'ani akwai hukumce-hukumce na zamantakewan tsakaninmu da kullum. A taƙaice Alkur'ani shine kundi na tsarin rayuwar kowane musulmi, wadda in ka bi karatun Alkur'ani, koyarwar Alkur'ani, ka bi shi tiriyan tiriyan, zai nuna maka ko zai dora ka ne akan hanyar nan madaidaiciya, wadda wannan hanya zai ja ka ne zuwa ga aiki na gari, kuma wannan aiki na gari shine zai ja ka zuwa ga gida na aljanna. Allah ya tabbatar da mu a ciki. Wa khabaru ma ba'dakum. A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarayyan abin da zai zo bayan mu, ma'ana bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da Allah ke saukar da Alkur'ani, Qur'ani na ba da labarin ababai da sun ka shuɗe, sa'annan Qur'ani na ba da labarai ababen da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alkur'ani maganar Allah ne wanda Allah na faɗin kalimomin da ayoyin, Allah na ajiye ta daidai wa daida da abin da manufar da Allah ke nufi da shi. Duk wanda kuma ya riƙe Alkur'ani, sai Allah ya taimaka Alkur'anin nan ya ja shi zuwa ga gidan aljanna. Wanda kuma ya wofitar da Alkur'ani, bai yi himma da Alkur'ani ba, sai Allah kuma ya wahar da shi a cikin rayuwarsa. Domin in baka bi koyarwar Alkur'ani ba, baka bi karantarwar Alkur'ani ba, Za ka rayu kara zube ne, ba wani tsari da kake tafiyar da rayuwanka a kai. To in kuwa ka samu kanka akan wannan, to sai dai Allah ya kiyaye. Kuma wanda zai riki shiriya kuma bayan shiryarwar Alkur'ani, to lalle ne zai bace, zai tabbata ne a cikin bata da dimuwa. Shiriya ɗaya tilo wanda mutum in ka dora kanka akai zaka samu nasara, zaka samu shiriya zuwa ga hanyar Allah nan, zuwa ga aljanna, shine shiryarwar Alkur'ani mai girma. Duk wanda ya doki Alkur'ani, ya yi bayani da Alkur'ani, to lalle ne zai gaskata. Sa'annan kuma wanda ya yi hukunci da Alkur'ani zai yi adalci. Wanda kuma ya kira zuwa ga Alkur'ani, zuwa ga koyon Alkur'ani, zuwa ga hukunce-hukuncin Alkur'ani, lalle ne yana kira ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun ci gaba da karatunmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Jama'a, barkanmu da sake dawowa hutu na rabin lokaci. Na jin ba ku shafa ba, kuna tare da mu ne a Gaskiya TV akan wannan shiri da mun kai wa suna Koyon Alkur'ani. Shiri ne da za mu ringa ƙoƙarin karatu na Alkur'ani, yadda ya kamata a karanta harfufi, yadda ya kamata a karanta Alkur'ani daidai irin yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar, irin yadda kuma Allah ya hore mu da mu karanta a kai, kuma irin yadda za mu karanta domin mu samu lada da ke cikin karatun Alkur'ani. Shine ka karanta shi irin yadda Allah ya ce a karanta, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mai tambaya zai tambaya, ya za mu gane cewa ya Annabi ya koyar? Shi yasa karatun Alkur'ani ya zamanto ana karɓan shi ne akan hanyar tawaturi, kuma akan hanyar sanadi wanda yake yana hada ka ko yana sada ka da magabata na jiya har ya zo ya kai sahabban manzon Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce za ku iya turo sakoninku akan nambar waya na WhatsApp da ake gani akan akwatin talabishin ku. Za ka iya karatu wani gajeren ayoyi ko ma'ana gajeren ayoyi wanda yake kana neman a yi maka gyara, za ka iya turo. In Allah ya yarda, shirinmu na gaba za mu karanto ko za mu yi bayani akan wannan karatu da kai. Kuma mun so idan za ka turo sai ka kira ka gwada sunanka da kuma inda ka ke turo mana wannan sako. A taƙaice muna bayani ne dangane da Alkur'ani, mai Alkur'ani mai girma. Lalle ne Alkur'ani maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala, wanda yake ba wani magana da zaka iya ka daidaita shi da maganan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba wani fira ko ba wani zance da za a iya a kusanta shi da irin maganar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin Suratu An-Nisa. Allah ya ce: "Waman asdaqu min Allahi haditha."
Wane ne wanda yake ya fi gaskiya a wurin zance kamar Allah subhanahu wa ta'ala? Ma'ana, Alkur'ani magana ne na gaskiya, zance ne na gaskiya daga gun Allah. Duk wani mai faɗin gaskiya, duk wani maganan mai faɗi, mai zance na gaskiya, to ba zai yi kusa da maganan Allah ba, zai yi a daidaita shi da maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka matsayi da sha'ani na Alkur'ani mai girma. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kusanta Alkur'ani, daraja na Alkur'ani, fadalan Allah a kanmu, kamar yadda fadalan maganansa kuma yake a kanmu. Shine fadalan Allah a kanmu, mu girmama Allah, mu ɗaukaka, mu bi dokokin Allah, mu bi hukunce-hukuncen Allah. Haka kuma Alkur'ani ya kamata mu girmama maganan Allah akan kowane magana, mu girmama dokokin Alkur'ani akan kowane doka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula, a cikin Suratu Taha. Allah ce wannan Alkur'ani sassaukarwa ne daga gun Ubangijin nan ko wannan mahaliccin sama da kasa, wanda yake al'ula, ma'ana mahaliccin kasa da kuma sama madaukakiya. Ma'ana Allah shine wanda ya saukar da Alkur'ani, sai ya danganta saukar wanda Alkur'ani daga gun shi Ubangiji madaukakin sarki. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wasifta mana Alkur'ani da wayansu sifofi da dama mabayyanai, wanda yake idan mun kai dubi a cikin wannan sifofi za mu gan wayansu mizozi ko kuma wayansu mumayyazat da Allah subhanahu wa ta'ala, ko wayansu kebabbun ababai da Allah ya keɓance Alkur'ani da shi akan a bisa ga sauran littattafai da Allah ya saukar. Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu, yana ce mana, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, a cikin Suratu Al-Ma'ida. Allah ya ce, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wai hakikan wani haske na musamman da littafi mabayyani ya zo mana daga gun Ubangijinmu. Qad ja'akum min Allah, hakikan wani littafi da wani haske na musamman da littafi mabayyani ya zo mana daga gun Ubangijinmu madaukakin sarki. Menene abin da littafin yake yi? Allah ce, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Yahdi bihi Allah, ma'ana Allah na shiryar da mu akan hanyar Alkur'ani. Allah na dokan Alkur'ani ya shiryar da duk wanda ya nemi ya bi hanyar Allah ko yardan Allah nan akan hanya na aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Har wa yau, Alkur'ani, in ka bi karantarwar Alkur'ani taki taki, zaka samu a kai tsaye Alkur'ani zai dora ka ne akan hanya na aminci, kuma Alkur'ani zai fidda kai ne akan hanya na duhanne zuwa ga hanya na haske, bi iznihi, da yaddan shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma zai shiryar da su a bisa akan hanya madaidaiciya. Abinda wanga aya ke nufi shine, bawan Allah, Allah ya saukar mana da Alkur'ani domin Alkur'ani ya zamanto haske ne a cikin rayuwarmu, domin Alkur'ani ya zamanto wani abu, Alkur'ani ya zamanto abin da zai yi mana bayani, zai fayyace mana ababai da Allah ke buƙata a wurinmu da ababai da Allah ya hane mu gabarin shi. To duk wanda ya bi koyarwar Alkur'ani, karantarwar Alkur'ani, ya bi hukumce-hukumce da Alkur'ani ya zo mana, to hakikan zai samu kansa ya tabbatu akan hanyoyi na aminci, na zaman lafiya, na kwanciyar hankali. Sa'annan kuma zai ga cewa Alkur'ani zai fidda shi ne daga duhannin nan na jahilci, na kafirci da zalunci, zuwa ga hasken nan na musulunci, na imani, da kuma hasken nan na kyautata aiki. Sa'annan Alkur'ani zai shiryar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, yana ce mana hudan linnas, kuma ya ce mana hudan lil muttaqin a farkon Suratul Baqara. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala na zance da mu, yana ce mana, Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle ne musu Allah mun ka saukar maka da Alqur'ani, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tibyanan likulli shay. Alqur'ani ya zo ya zamanto littafi ne da ke fayyace mana dukkan komi, yana mana bayanin dukkan wani lamari da muke buƙata mu sani a cikin rayuwarmu, a cikin addininmu. To Alqur'ani ba abin da Allah ya bari a cikin Alqur'ani. Kamar can wani ayan inda Allah ke ce mana ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da Allah subhanahu wataala ya bari da bai yi bayanin shi, bai nuna mana a cikin littafi ba, shine Alqur'ani. Wa hudan, kuma Alqur'ani shiriya ne, wa rahma, kuma da jin kai ne, wa bushra, da kuma bishara ne, albishiri ne, amma ga musulmai wanda yake sun miƙa wuya, sun sallama lamarinsu, suka ba hukuncin Allah, shine suna aikin Allah, suna bin dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani cewa lalle ne dukkan bawa daidai matsayinka a cikin aljanna shine daidai ayoyi da za ka iya ka haddace a cikin Alkur'ani. Wannan ne inda zai ɗaukaka ka har ya zo ya kai daidai inda matsayin haddanka zai tsaya a cikin Alkur'ani, shine daidai matsayinka a gidan aljanna. Kamar yadda an ka samu hadithin da Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, yana cewa, Allah ya kara masu duka yadda, yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama, bayan Allah ya yi hukunci tsakanin bayi waɗanda za su shiga aljanna, tsakanin su ma sai Allah ya ce ya gaya wa, ya yi shela a cikin mutane, duk wanda yake ya haddace wani abu daga cikin Alkur'ani, sai Allah ya ce iqra, ka karanta, warqa, ka hau, warattil, ka jeranta karatun shi, kamar yadda za mu zo mu gane me ake nufi da at-tartil. Kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah zai yi shela cikin hatta gobe kiyama, karatun Alkur'ani za a bukace ka ka karanta shi, ka jeranta karantawa, ka karanta shi akan tsari, ka karanta shi akan tsari irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, kuma gabanin haka ma irin yadda Allah ya hore mu da karatun Alkur'ani, domin Allah ya ce mana warattilil qur'ana tartila. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za ka yi karatun Alkur'ani, ka jeranta karatun Alkur'ani nan jerantawa. A farkon Suratul Muzammil Allah zai ce ka karanta, kuma kana karantawa kana hauhawa, sa'annan warattil, ka yi karatun nan, ka jeranta tsaranta karatun, kama kunta turattil fi duniya, kamar yadda ka kasance kana karanta Alkur'anin nan a gidan duniya, kamar yadda ka kasance kana tsaranta karatun Alkur'ani a gidan duniya. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'u biha. Wai matsayinka a cikin gidan aljanna shine daidai ayan da ka iya ka haddace, daidai inda haddanka ya saya, inda karatu surorin da ka haddace, daidai wurin ne daidai matsayinka a gidan aljanna. Wannan hadisi za a same shi a cikin Sunan Tirmizi, hadisi mai lamba 2915. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana irin yanda Alkur'ani, matsayin Alkur'ani yake ga kai musulmi. Sa'annan Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam har wa yau yana mana bayanin cewa karatun Alkur'ani yana gyara, yana kyautata, ko kuma yana gyara rayuwan kai mai karatun Alkur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce mana a cikin Suratul Nisa'i, a cikin Suratul Isra'i, Allah subhanahu wataala na ce mana inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle ne wanga Alqur'ani da ke tare da mu da muke karanta shi yau da kullum, yahdi, yana shiryar da mutum ne ko mai karanta shi ne, mai aiki da shi, zuwa ga mafi anya mafi dacewa, ko kuma zuwa ga halayya mafi kyawawanta, zuwa ga aikin kirki mafi girman aiki na kirki. Duk wani abu mafi kyawawan abin shine abin da Alkur'ani yake shiryar da mu zuwa gare shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin cewa karatun Alkur'ani, koyon Alkur'ani, gane iya karanta Alkur'ani, mumini wanda ke karatun Alkur'ani, hatta tsakanin mumini mai karatun Alkur'ani da wanda bai karatun Alkur'ani ma akwai bambanci. Allah subhanahu wa ta'ala, kai da Allah ya maka baiwa Ka iya karatun Alkur'ani da wanda bai iya karatun Alkur'ani, duk da cewa kuna daidai a wurin imani, to karatun Alkur'anin ka, kamar hadisin da muka karanta gaba, zai nuna kai na ne matsayinka gobe kiyama gidan aljanna. Ma'ana zaka darama wanda yake shi ma mu'mini ne, ya yi aikin kirki, ya samu rabo na gida na aljanna. Amma da yake kai ka yi karatun Alkur'ani, kana karanta Alkur'ani, sai karatun Alkur'anin kan ya bari ka dara masa ko ka haura masa a cikin gida na aljanna gobe kiyama. Fadala na karatun Alkur'ani yana da yawa. Wannan majalisi ba zai ba mu dama mu kawo su ba, amma za mu yi ƙoƙarin kawo kadan, saboda kai kuma da kake koyon Alkur'ani, kake karatun Alkur'ani, ka gane irin fadala da matsayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka, ko kuma rabo da zaka samu a cikin karatun Alkur'ani. Yana daga cikin manya-manyan ibadu da kuma manya-manyan kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala shine mutum ka yawata karatun Alkur'ani, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mu da shi ne a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya mana a cikin Suratul Muzammil: "Faqra'u ma tayassara min Alqur'an." Ma'ana ku karanta wani abu na daga abin da ya tayassara, Allah ya sauwake muku a cikin karatun Alkur'ani. Ma'ana musulmi ne, duk yanda aka yi, ka yi ƙoƙari kai kuma a ce ga abin da kake da shi ko ga abin da ka sani a cikin Alkur'ani, ga abin da za ka iya ka karanta a cikin Alkur'ani. Kuma in za ka yi karatun, ya zamanto ka yi karatun irin yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mu da karanta shi, sa'annan kuma ka yi karatun irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar mana, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ya hore mu da shi, kuma yake gaya mana a cikin hadithin nan da Abu Umama, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji manzon Allah da kunninsa, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mu karanta Alkur'ani, mu ringa karatun Alkur'ani. Ba kai karatun Alkur'ani kuma, bawan Allah, in ba ka koyi Alkur'ani ba. Qur'ani ke da wannan miza da wannan daraja. In ba ka koye shi a wurin malami da shi kuma ya koye shi a wurin wani malami har ya zo ya kai ya tuke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to koya za ka yi an sami da wayansu ƙananan kurakurai a cikin karatun Alkur'ani. Ba kaman yare ba ne ko kuma ba kaman littafi ne ka doki kawai inda kana jin Larabci sai ka ringa karantawa, wannan ma kana bukatan ƙarin bayani. To amma Alkur'ani, duk yanda an kai, sai ka koye shi a wurin wanda shi kuma ya koyi ne, a samu dai akwai silsila har ya zo ya tuke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na ce mana: "Ikra'ul Qur'an." Ya ku al'umma na, ku ringa karatun Alkur'ani. Horo ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana. Kuma imanin bawa ba zai cika ba, musuluncinka ba zai cika ba, sai ka yi aiki da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hore mu da shi. Annabi ya ce, me yasa annabi ya ce mu ringa karatun Alkur'ani? Annabi ya ce: "Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Hadisi ne za a same shi cikin Sahih Muslim. Annabi ya ce domin Alkur'ani gobe kiyama zai zo ne ya ceci masu karanta shi a gidan duniya. Kaga ashe karatun Alkur'ani zai cece ka, bawan Allah, gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadithi yana cewa mu ringa karanta Alkur'ani, gobe kiyama Qur'ani zai zo, Suratul Baqara da Suratul Ali Imran na gaba, za su je gun Allah su ce: "Allah, wanga bawanka ne, mun hana shi bacci, yana karanta ni, yana karanta mu safiya zuwa da yamma zuwa dare, bai bacci bai hutu, kowane lokaci yana karanta Alkur'ani ne. Allah, muna rokanka." Alkur'ani zai gaya wa Allah: "Allah, ina rokanka ka yi masa ceto, ko kuma ina neman ka bani dama in ceci wanga bawa, a fidda shi cikin wani hali da zai shiga ciki, sai a sa shi cikin hali da zai shiga na alkhairi gobe kiyama." To wannan shine abin da Alkur'ani mai girma zai zo mana da shi, shine Alkur'ani, abin da Alkur'ani zai yi maka gobe kiyama. To bawan Allah, In dai Annabi ya hore ka da karatun Alkur'ani, in dai Alkur'ani zai zo ya cece ka gobe kiyama, ashe kamata ya yi ka sa himma a wurin karatun Alkur'ani, ka sa himma wurin koyon Alkur'ani. Shine wannan gidan talabishin mai albarka za ta ringa kawo maka kowace sati, kwanaki uku a cikin sati, ranar Litinin, ranar Laruba da kuma ranar Juma'a. Wannan ba don komi ba, domin mu yi tarayya da juna a wurin koyon Alkur'ani, kamar yadda Bahaushe ke cewa, mu tafi tare mu tsira kuma tare gobe kiyama. Kada ku mance wannan nambar waya da ke kan akwatin talabishin ku, za ka iya turo karatunka a kai, ko za ka iya bar kai kuma ka yi karatu a kai ka turo. Amma kamar da na gaya, za ka karanta ne wayansu sura ko ayoyi ka turo domin a ringa gyara maka. Mun zo mu kai wa'annan wurare da yake kai kuma za ka iya gane cewa ka karanta daidai ko ba daidai ba. Amma a halin yanzu za ku iya turo mana sakonku, kuma kada a mance ka kira sunanka, sa'an nan kuma da inda kake turo sakonka. Insha Allah cikin karatunmu na gaba za mu yi bayani ko kuma mu yi gyara a cikin karatuttukan da an ka turo mana in Allah ya yarda. Nan ga za mu sayar da karatunmu na yau a nan insha Allahu, sai kuma sabon karatunmu na gaba in Allah ya kai mu. Hadha wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه.
Gaskiya TV, samar da inganci.